Masu kallon, barkamu da wannan lokaci. Suna Abubakar Adam Funtuwa. Barkamu da sake kasancewa da ku a wannan maraice, da fatan kowa sha ruwa cikin ƙoshin lafiya. Allah karɓi ibadunmu. A wannan tattaunawa da nake yi da wato jaruman dambe, a yanda kowa ke cigaba da hutawa a gida, damben ya tsaya cak, to yan dambe fa kowa yana cigaba da fafatawa. Ina tare da Autan Auta. Autan Auta, barka da kasancewa da kai.
To, assalamu alaikum in gallo kudu da arewa da gurin waɗa. Fatan mun shiga wannan wata mai albarka. To, Allah ya ba mu albarkar da take cikin wannan watan. Duk wata rahama da take ciki, Allah ya haɗa mu da ita.
No.
To,
Mai magana cikakken sunan shi da ɗan takaitaccen tarihin shi.
Ni sunana Abdullahi. Sunana Abdullahi, asali na ɗan Kano ne ni dama. Iyayena ma duka a Kano da aka haife su. Ni duk asalin mu dai duka Kano ne, a Rijiyar Lemo nake.
A ina yaushe ka fara dambe?
Ni gaskiya fara dambe na kai wajen shekara 6 kenan ko zuwa 7 ma. A Zaria na fara dambe.
Wani dambe ne fa ba Autan Auta shahara yanda ya fara fitar da shi, wanda zai iya cewa shine damben da ba za ka manta da shi ba kawo yanzu?
Gaskiya ne tun ina kudu akwai wata dambe da muka yi da wani yaro Autan Yan Bito da ya koma ɗan daban Dogon Messi lokacin. Tun da asali na ni bakude ne. To muka yi damben da shi, ana yin damben mashin ne dai ake yi da ana tattara mutane, muka rage a kudu. A kudu ma sai wani ni kaɗai na rage a kudu a lokacin. To sai aka sa yayi arewa kuma mutum huɗu sai rage, sai aka ƙaro mutum uku a gurin maɗa, sai aka haɗa da yake damben gasar Kano da yanda suka so da haka ake yi. Aka ƙara mutum uku, mutum takwas kenan, sai aka yi zaɓe. Aka yi zaɓe, ni na fara yin dambe. Da na yi dambe sai aka cire ni da foyin, ba ma cire ni aka yi ba, tsokane min ido aka yi, na fito ina ƙorafi, sai aka ce min ai foyin ne. Na ce to shi kenan ba komai. Ana tashi daga damben kawai na ji hawaye sun zubo min, na kama kuka da wannan foyin ɗin da shi aka cire ni.
Wannan shine damben da ya fi ba da abun nan ɗinka.
Eh, gaskiya in dai tuna shi ina jin haushi.
Ka dawo arewa, me ja ra'ayin ka dawo arewa?
Gaskiya to arewa da su yan daba ta ɗan da suka kuwa ta ɗan da sola, duk area mu ɗaya da su dai. Duk tun muna yara dai tare muka taso, duk da ƙasa nake da su. Duk dai tare muka taso tare da su. Kowa zan dinga ganin shi in na fito daga gida, sai zan dinga ganin su a zazzaune, ni ko wani sai dai in zagaye ta can bayan layin mu an tafi, saboda ina bakude su kuma suna arewa.
Ka jin kunya kenan?
Eh, ina ɗan jin kunyar su. To sai wata rana kawai kwatsam na zuwa Abuja. Ina zuwa Abuja an yi sallah, kamar yau aka yi sallah, washe gari an gama azumi, na taho Abuja. Ina zuwa na tadda su suma. Sai suka anshi takarda suka je suka ajiye ta a ɗakin su. Yamma ta yi, ina ɗan jin kunya ana cewa in tuɓe arewa. Kawai na cire kunyan ma na tuɓe, da na tuɓe dai ban gara ba, na dawo bayan mutane na tsaya. Ban gara ba, ban yi dambe ba. Sai da na yi wajen kwana 3 duk ban yi dambe ba. Sai kawai to na ga to ni kunyan ma me zan tsaya ina ji. Kawai na fara gara, na fara zuwa ina kama dambe ma da kaina. Wasu suna zuwa suna kama ni. To duk kuda akwai wanda na sani dai tun a Kano. Ban je na kama mutum bai dai wanda ban sani ba. Amma ta kai ta kawo su da kansu suna zuwa suna kama ni. Na ce to shi kenan. Eh, muna yin dambe da su dai a haka haka. To gashi nan ma arewan ta zama jikina. Ji nake kamar ban taɓa yin kudu ba ma gaba ɗaya ni yanzu.
An ce kawo yanzu ko kafin a shiga azumin nan ka fafata dambe da Malam Ƙanin Garkuwa. Ka taɓa dambe mai zafi irin wannan?
Gaskiya eh, ni dai ban taɓa yin dambe da mun yi dambe dai daga kurma dai kwanaki, amma shi wannan gaskiya bige ni yayi. Sannan muka zo daman wannan ma daman ma ina ta kakkama shi tun a Kano. Akwai ma wata kisa da yawa ta ɗan mun a Kano kwanan nan ba an jima sosai ba, Dabino da yawa auta. Ina zuwa Kano ni ina can Babura, ranar na zo Kano, ina zuwa Kano na je kama shi ya ƙi ban dambe. Na kashe sha kama shi ma a gidan nan ya ƙi ban dambe. To sai ranar na kama shi ran Lahadin, sai ya nuna ba zai ba da za mu yi dambe da Sabon Gundumi. Kawai ya dawo daga baya ya ga bai samu dambe da su dambe da Aliyu, Aliyu ya canza su dambe da Albert ya saka ya zo ya kama ni muka yi damben da shi.
Ka taɓa hawa zara irin wannan?
A gaskiya ni dai ban taɓa zawa zara kala wannan ba.
An ce damben wasu masu gidajen ka sun ji baƙin cikin damben su soke wannan damben ba, duk da ila daga cikin damben da ila ka samu kyaututtuka da dama a cikin shi. Ya me gaskiyar rashin jin daɗin wasu ake ganin cewa sun nuna ba su ji daɗi ba a lokacin da ka fafata wannan damben?
Eh, gaskiya wasu na ganin kamar ƙarfi na bai kawo ba ne in jira kan je a mun rauni. Ni kuma bana kawo haka gaskiya. Da muka yi damben ma ni kwata-kwata ni ko naushi ɗaya ban ji ba. Da muka gama damben ma wani ƙarfi nake ji a jikina. Wallahi daman dai kawai dai targaɗe ne, ina targaɗe a hannun kari na. To shine kawai naushin da aka min a hannun kari na, targaɗen ya motsa, amma ban da wannan ni gaskiya kwata-kwata ko naushi ɗaya ni ban ji ba. Hannun nashi ma ba zafi gaba ɗaya, wallahi kwata-kwata ba ya zafin hannu.
Kana wanda yake bugewa, kana mamakin waɗanda ba har yake bugewa suke faɗa kenan.
Eh mana, ni mamaki nake yi. To ai ji ne hannun na yi kwata-kwata ba zafi ne. Kwata-kwata yanan naushe naushi da yawa, amma wallahi kwata-kwata ni ko naushi ɗaya ban ji zafin shi ba. Kwata-kwata.
Kana ganin kenan yanzu a iya cewa an ja layi tsakanin Autan Auta Da Manu in za a yi haɗuwa 100, inda zai ba damben nan za a ɗauka.
In za a yi haɗuwa 1000, in dai zai kan kama shi ya ce min ɗaura hannuna, to in haɗuwa 1000 za a yi sai an yi damben nan, ba ɗauke ƙafa.
Kawai.
Ba ɗauke ƙafa, kawai a mutu duk abin da Allah shi ne daidai.
Ka hango wasu dama kamar kana daga cikin lissafin da kake cewa Manu sai kudu akwai wanda ka taɓa. Yanzu ana azumi. A ce yanzu autan auta za a in aka yanda aka sha ruwan nan yanzu a ce za ka iya ga yar magi ya tuɓe ka tuɓe, za ku iya fafata?
Eh mana, ni kowane lokaci ai ni yanzu ni jin gigin dambe ne wasu sun ce a kaina, kuma fa haka ne. Ni yanzu duk da azumin ake yi, in dai ya zo a ce ni ɗauka nuna an gidan ni ko da wa zan ɗauka nuna an gidan.
Bayan an sha ruwa, bayan da
Bayan an sha ruwan, tunda ni ba na kawo ni zan ji wani rauni ko wani abu, duk ba na kawo wannan. Ni kawai ji nake a in dai an gidan ban ma kawai ni zan mai nasara ma ko da waye.
Wa kake tunanin cewa kawo yanzu kake so a ce yanzu autan auta ya zama irin shi a dambe, ya zama irin shi kawai? Ka yi zama irin shi shikenan, in ka zama irin shi to kai ko dan maka bari yanzu alhamdulillah, kamar waye?
Ni gaskiya in dai wajen biyayya ne da hali mai kyau, ina so in zama kamar auta. Kaga auta kowa yana yabawa da halin shi, ƙarami da babba. Akwai wanda auta ya san ba san suke yi ba, amma me yana zama da su. Amma wani zubin muna mai magana muna cewa auta wayannan fa wani ba san keke, wani ba san keke ba. Auta amma yana nuna ai mu ma zai ɗora laifi kamar ya mu ƙyale shi mana, ba rayuwar shi bace ba. To ya san mutum ba san shi yake ba, amma yana rayuwa da mutum normal normal, mutum ma ba zai gane shi ya gane ba san shi yake yi ba. To gaskiya ina son ɗauko hali kalan nashi.
To aka dawo batun damben fa, yaƙin zalla, a ce a sunan dambe a ce wani yayi sunan kowa da an ce faɗin shi aka faɗi wannan ya san ɗan ba ne.
Ni gaskiya kamar dai da yanda na gaya, mun yi gayyar da yan jarida kwanaki na ga haka. To gaskiya ni dai damben garkuwa ni gaskiya tana burge ni.
Wani garkuwa?
Garkuwar Cindo. Gaskiya ni dambe tana burge ni, dai dambe ne ina son ɗauko kalar damben shi, saboda damben shi tana burge ni, amma ba hali ba dai iya damben dai na tsakiyar fili shi kalar shi ne nake so ni dai.
Dan mako kake so ba haliya?
Eh.
Idan ba kuma da irin halin shi.
Gaskiya ne.
Wasu na ganin cewa ƙurewar dambe a ce Dogo Mai Takwasara. Kai a naka ɓangaren gwanin kai ba dogo ne, garkuwar ne?
A gaskiya ni ba dogo ba ne, garkuwa ne.
Amma kana kallon damben Dogo Mai Takwasara?
Ya, ina kallon damben sosai mana. To ai ni ga Dogo Mai Takwasara ni kallon da nake yi wa damben shi gaba ɗaya na tsana kallon damben shi ga to ai shi kawai yana amfani da tsayi ne. Amma da a ce tsayin shi bai kai haka ba, ai bai da adabatan da zai dinga buge mutane wai sosai sosai, saboda ni gaskiya ban ga wata dambe da yake iya sosai ba, bai iya janyo naushi ba fa. Sai dai kawai in aka tono shi hannun nan kawai zai tura. Da yake yana zai tokare mutum, ko ya mutum ya samu ya kawo naushin, naushin ya tsaya kafaɗa shi. To ni gaskiya kawai ni gaskiya ganin nake iya tsayin nan da shi yake amfani, amma ba da iya dambe ba.
Garkuwar da mene abin da wasu abubuwa ne guda uku wanda kake ganin cewa su ne abin sha'awa a ɓangaren da mashi wanda za ka ce ɗan dambe ne?
Shi kaga ni gaskiya wato in dai yana dambe da Bahago, to Bahago kowa ya kai sai ya ɗaure ka. Ka gani ko wannan yana gaskiya yana burge ni. Kowa ya kai duk girman ka, kowa ya kai in dai Bahago ne kai in da ku dambe da shi to sai ya ɗaure ka.
Ciki kenan.
Eh, to ka gani wannan ni yana burge ni. Ina kuma ɗaukar wannan sosai.
Kai ma ka ɗauki wannan salon? Kwatsam bayan ka buge a ya wa ake ce mishi coronavirus, sai ga shi autan corona ya zo ya nasara a kanka. Ya kaji duk da ka rama wannan kisa, amma ya kaji wannan kisa?
Gaskiya ban ji daɗi ba. Amma lokacin ranar da ya buge ni ɗin ina ɗan cikin wata fireza ne. Gaba ɗaya na yi wata waya ne, gaba ɗaya wayar ta ɗora mun fireza. Sai da ma na zo na tuɓe aka kira ni, an ya gaya mun da wata magana ce wani can ɗan uwan mu ya rasu. Sai na ji abun ma duk ya damun. Kuma muka rabu da shi a gida ne na taho Abuja. Har ya kwana titi na zo na hau mashin na tafi tasha. Sai aka kira ni aka ce mun ya rasu. To sai firezar take ta damuna gaba ɗaya, ji nake kamar ma ba a ƙasa nake ba gaba ɗaya. Kamar ba ƙasa nake takawa, kan iska nake. To muka dambe da shi a ranar ya samu nasara a kaina, amma ni ma kuma ai na rama.
Washe gari kenan. Wannan shine abin da ka riga ka san cewa to yanzu an fafata, yanzu a dawo hutun sallah. Wa kake fata a ce autan auta ta haɗa ka da shi? Kuma arewata ka san suna son wannan damben ya haɗa, saboda ƙila dama ya shige wa arewatawa wato hanci da ƙudin ne kamar wannan dambe ne, waye?
Ni gaskiya mutane uku nake so ta haɗa dambe da su. A ce ana dawowa sallah. Ko Sha'aban, ko ƴar mage, ko Manu. Kaga damben nan guda uku ina so a ce ana gama azumin nan ana dawowa hutun sallah kawai dambe ta haɗa mu da su. A ce ma dambe na na farko ma a ce da wani zan dinga zan fara yi a cikin su, to ina son wannan.
Me yasa?
A saboda ni ina da cikin su ne, duk wanda fa ya buge autan ɗan Munza fa yanzu ko to ni kawai ko kai dambe da auta a ce kai ba kana yaro kai dambe da auta, to ni kawai ji nake ko ba dambe ba ko faɗa fa, ni kawai ni ji nake zuciyata kawai tana sala duk lokacin ma da na ganka.
Amma Sha'aban ana ganin cewa kamar shi sa'o'insu ne. Ba
Sha'aban ba sa'an Auta ba ne ba, ƙasa yake da Auta sosai. To Sha'aban yaushe ya fara dambe gaba ɗayan shi? Har yanzu ma bai iya dambe ba. Ai kana ganin damben ma wanda ya daɗe yana dambe, ka sani wannan bai daɗe yana dambe ba, har yanzu ko naushi bai iya ba. Kawai dai shi ma dai yana amfani da tsayi ne. Ka san Allah ya yi wa mutum zati mai kyau, to gaskiya zai dinga ci lafiya. Ita zaman dambe tana son tsayi, tana amfani da tsayi sosai.
Amma kana ganin cewa shi ma sa'a ce kawai, tsayin ne?
A sa'a ce kawai, tsayi ne. Amma an ban da wannan tsayin, to ai kwata kwata bai iya dambe ba.
Auta Auta, tsakanin Bahago da Badame, wane ne kake ganin cewa dan ba za ka iya bada tabbaci mu ɗan lokaci minti kaza kawai an gama in aka haɗa ka da shi, tsakanin Badame da Bahago, wanne kake ganin cewa yanzu ne kawai an yi an tashi?
Gaskiya ni dai Bahago nake gani. In dai Bahago zai tsaya in sa in wullo, in dai zai tsaya dai, ni na san Bahago, na fi son Bahago wanda za a ce a shi yana ɗauri. To in dai za kana ɗauri Bahago, to in Allah ya yarda, Allah da ko ruwa ba za a sha ba, zan buge ka da ikon Allah.
Ba ruwan ba turmi ba, sai an ji turmi na biyu
In Allah ya yarda, ba an je turmi na biyu ma, ko ruwa ba za a je sha ba, in Allah ya yarda kawai zan buge ka.
Auta Auta, ka taɓa kirari a dambe?
A ni gaskiya ba na tsaya, ana da yawan abu mic ɗin, amma ba na tsaya ina kirari. Kawai abin da nace da to Allah kai mu gobe da safe dai, ko da dawa ko da bugun wa kawai ta ni abin da nake cewa kenan.
Wani kira kai ga masoyanka yanzu saboda lokaci yayi?
To assalamu alaikum ƴan kallo ko da da gurma da ƴan ƙasa da ƴan ma ba ƴan ƙasa ba, ƴan maƙotan ƙasa dai. Muna ganin saƙonni, to mun gode, Allah ya saka da alheri. Kuma muna so a ƙara taya mu da addu'a saboda sabon shekara sabon dambe. In aka gama azumin in aka gama azumin nan aka shigo bayan Kai akwai goron sallah sosai sosai, an tattara shi za a babbara.
Ko bayan sallah Akwai goron sallah. To muna godiya masu kallon mu, ayi subscribing tashar AA Funtua TV. Na baku lafiya, bisalam.